Duba, Allah ya saka muku da alkhairi da na samu dama na faɗi irin wannan batun almajirai. Babu shakka ya faɗi wannan abin ya daɗe yana damuna, har na fara tunanin ce ina ma Allah zai bani kuɗi, kuɗi mai yawa, ba irin nashi ba, ba irin naku ba, kuɗi sosai cikin wannan wurin. Gwamnati ba zai ta canja a hana bara ba, wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu da ƙarfi ba. Dan in suka je suka dinga yasin, suka dinga yanka kuraye, suka dinga shan jinin mu, duk tsafin da aka sani za a yi wallahi dan kar a daina wannan, don akwai wanda suke ci da wannan abin. Amma hanya kawai mafi kusa, yaran suna bara, hajiya a unguwarku buɗe wani shago, ce almajiran da suke zuwa bara ɗin. Dan Albani bai amsa waccan tambayan na tuwo da aka ce za a bayar ba, wayo yayi haka ya haka sai ya wuce. Ana ba da tuwon, eh, an san lokacin da suke cin abincin, almajiran su zo a yi abincin musamman, a zo a zuzzuba musu a kwanan. Kar ku ce musu komai, lokaci kaza za su zo su ci abinci. In sun zo a zuzzuba musu abincin, nawa zai kallafa mana? Wata rana a ware rana musamman a yanka rago, a yi farfesu, in sun zo a zuzzuba musu. Za su zo wurin ko da yaushe ko ba su zo ba? Suna zuwa kayan su dukun dukun ba datti, sai a fara kafa doka, duk mai kazanta ba zai shiga wannan wurin ba. Masu kazamai sun zo a waje za su ci, amma wayanda suke da tsafta sun zo ga bencina an jera, sai a zo a ba su wannan abinci din. Ana ba su wannan abincin, akwai manufa, ko da hukuma ce za ta yi sponsoring din abin ba da sunanta ba, ta yi wannan abin a gani. Bayan haka sai a zo a samu wani malami, malami sosai, sai ya zo ya dinga tambayar su na addini, sai tambaye su, kai kana ka zo karatu ne, daga ina ka zo? Daga wuri kaza. To izu nawa ka haddace? Za ka samu bai haddace komai ba, dan yawon bara da nema wa malamin abun duniya kawai ake yi. Ya ce to shikenan, kafin a zo, duk wanda zai ci abinci kafin ya zo sai ya zo nan kafin awa 1 da lokacin cin abincin. In ya zo sai a sa su a class, sai a kawo malami na turanci kuma a kawo malami na addini, ana dan musu, ba a ce musu komai ba, ba makaranta ba ce, wajen cin abinci ne, amma maimakon a zauna ta hira ana koyar da ku. In aka kwana aka tashi ana yin wannan, wurin zai zama center ko ba zai zama ba? Ya zama center. Shikenan sai ya zama cewa ana yin wannan, automatically kun hana su bara, ba dama su yi bara. Sannan kuma sun samu abin da suke so. Sannan a kwana tashi ce to mu yaran da za su dinga zuwa nan, mun gan su dai abin nan, don mu bambance ku za mu muka dan uniform, don wanda ya zo kawai mun san dama namu ne. Shikenan sai a musu yan riguna, sai a kawo wajen koyon sana'a a gefe. Gashi yanzu kwamfuta ɗinnan ta zama dole, ana koyar da su, ana dan koya musu. Wanda yake son ya koyi ɗinki ana kai shi, a ce to shikenan za a yi sponsor, har sai a je halkar da malamin yake, sai a ɗauko malamin a ɗan kai mishi babbar riga, dama abin da yake wa kenan. Mafiya yawa babu babbar riga, sai a ɗinka babbar riga. Mun zo, a mu ne muke wa yaran ku abinci kaza da kaza ne, muka zo mu gaishe ka. A ashe kana da almajiran da yawa. A to malam, ai kai ma ya kamata, a lalle ya kamata kai ma ka ziyarce mu, ka zo ka ga wurin. In ya zo ga wurin zai sha, su ma sai a ware musu, malaman nasu sai a ware musu, su ma sai a sa musu abin da za su yi. Shikenan a hankali hankali in aka ba da shekaru masu yawa, wannan anguwar ta yi, wacce anguwar ta yi, wacce anguwar ta yi, sai ku ga cewa an mamaye abin, an hana baran ba tare da an gaya mutane za mu hana bara ba. Malam, Kano ba ku yi nasara ba saboda ɗaukan mata akan acaɓa, don gwamnati ta ce ta kafa doka kawai kar mace ta hau mashin. Haka ne? Lokacin ina Kano, na zauna a Kano shekara 3, ina darakta na social welfare na Muntada. Saboda haka sai ya zama na cewa gaba ɗayan 'yan acaɓan 'yan siyasa suka zuga su, suka zo suka yi zanga-zanga. Yanzu da aka ce a hau ɗin, har mata biyu, har goyo biyu biyu ake yi. Da ba haka suka yi ba, kawai suka kawo wannan motar da suka kawo, wannan keken mai mutunci, aka fara talla a TV, ga mota ta zo ta ɗebi mata sun wuce, ga mai mashin ya zo ya tsaya, wannan za ta hau, kawarta ta zo ta ce mata, a haba hajiya wance, kina da mutunci da sauran, ga wannan da za mu shiga, ni kan wannan zan shiga, ta shiga mai mutunci, a ɗauke su ana tafiya da su. Wallahi mutane sai su kyamaci wannan abun. Matan da kansu an ce zo ki hau mashin ɗin, ba za ta hau ba. Saboda haka sai a kauda wannan abun. Wani abun mutum shi in aka ce za a sa ƙarfi sai ce to a zo a yi gaba da gaba. To ni ina ganin wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Akwai maganganu da yawa kuma ƙarfe 1 ta yi, saboda haka ƙarshen abin da zan tsaya a nan, malama kin gano? Ɗayan biyu, kin gano ko baki gano ba? Baki gano ba. Allahu akbar. To na baki kyauta alqur'ani ɗin nan, abubuwa na suna da tsada gaskiya, wallahi wahala nake sha kafin kawo su. Saboda haka sai an sha wahala kafin a samu, dan kar ki je ki saka su a cikin cupboard ya zama kayan ado. Amma in kin sha wahala kika samu, za ki san muhimmancin shi. Wayannan su ne. A Guda biyun kawai nake so, eh, wanda ba a faɗa ba. In kin cika, a'a, ba na son daga farko, su biyun kawai. An faɗe ta, an faɗe ta, an faɗe ta, an faɗe ta, an faɗe ta. An faɗe ta, an faɗe ta. Maimunatu.
Maimunatu.
Yawa, dala ku dinga gyara sunayen ku muna ku daina abin nan. Wace ce za ta faɗa kuma? Biyun dai.
Ɗaya Zainab ɗin.
Duk an faɗa.
Aisha.
An ba Aisha kuma yanzu. Yau ko ɗan shi ake tambaya ko yar shi ake tambaya, za ta gaya miki Aisha, ya dai ta tsine mata.
Mariya.
Mariya an faɗe ta. Afuwan, kin faɗi ɗaya, Maimuna ba faɗe ta ba. Kin faɗi Maimuna? Ita ta faɗa amma ba ta faɗi Maimuna ba ciki. Ok, to shaura ƙwaya ɗaya ma kenan kawai. Shikenan an faɗa ma, shikenan, shaura ƙwaya ɗaya kawai wanda ba faɗa ba.
Safiya.
Ba a santa ba. Sunanta Raihana. So ala kulli halin, ke wace ce sunanta? A ɗauki sunan waccan da ta zo ta ɗanyi wannan ƙoƙarin, waccan yarinyar a ɗauka, za a baki Ƙur'ani. Ke kuma Malam Albani ya ce in yi haƙuri, za a baki wannan littafin, ke ma za a baki. Shikenan, to na gode, Allah ya saka da alkhairi, lokaci ya ƙure.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Muna mika godiya ga Malam Muhammad Suleiman Abu Suleiman wanda ya shugabanci wannan zama namu na safe. Hakanan kuma babban malaminmu Malam Muhammad Awal Adam Albani da Malam Bashir Nuhu da shi kuma Malam Ahmad Thani da Malam Ismail Hassan daga Kano, wanda suka albarkace mu wurin gaya mana abubuwan da za su amfane mu a rayuwarmu ta duniya da lahira. Kamar yadda jiya kafin mu tashi da yamma nake gaya mana cewa an tabbatar cewa musulmi mun kware ƙwarai da gaske wurin zakulo matsaloli, amma kuma muna da rauni, ba mu kware ba wurin magance ainihin matsalolin da muke bujirowa da su. Muna fatan irin wannan taro, kamar wata ta rubuto takarda tana cewa ya kamata tunda Form 1 ta ɗauki nauyi ta tara mata ta yi musu irin wannan, to a samu kuma maza su ma a yi musu irin wannan don a sami balance. Kada matan su tafi suna ɗabbaka abin da aka faɗa a nan, a dinga cin karo, kuma mazan suna cewa a'a, ba haka ba ne, ko kuma yaushe kika fara zuwa Islamiyya, ni na sani fiye da ke. So ina tabbatar mana insha Allahul Karim, ga Malam Muhammad Suleiman, ga Malam Awal Albani da sauran 'yan uwa, akwai wata Ittihadul Islami Lidawat wal Irshad, insha Allah ta'ala nan da gaba kaɗan ba da nisa ba, idan malaman nan sun yadda, yau za mu tattauna da su insha Allah, za mu yi ƙoƙarin tara maza kamar yadda aka yi wannan kwana 2, su ma mu yi musu irin waɗannan faɗakarwa insha Allah ta'ala. Sannan kuma akwai wacce ta sake jawo hankali cewa akwai wata area wanda akwai matsaloli na gurɓacewar tarbiyya ƙwarai a ciki, shine Rigasa Hayi. So suna shawarta mu Form 1 cewa nan gaba ko kuma irin wannan taron, don Allah a yi ƙoƙari a yi shi a ainihin Rigasa, saboda akwai matsala, wasu suna cewa ba za su iya zuwa nan ba don ba su da kuɗin motan da za su zo. So can Rigasan ma kansu su kaɗai, ko ba a yi wata gayya daga wani wuri ba, sun isa insha Allah. Ina so in ɗan ƙara bayani akan abu guda biyu wanda Malam Muhammad Awal Albani ya faɗe su a lokacin da yake bujiro mana da hanyoyi wanda suke gurɓata mana tarbiyya. Ya yi magana akan a wurare club club waɗanda ake nuna silma, wanda yanzu ba silman ake nunawa ba ma, ƙwallo ne ake nunawa. Mutum zai je ya samu wuri ya killace, ya sa satellite, ya yanki ainihin permit daga hukuma ta ba shi dama, ba abin da yake nuna sai Premier League da Champions League, wanda wannan matsala gaskiya Ta zama matsala babba a rayuwar da muke ciki yanzu, domin ƙwallon nan an fara fita ma daga maganar lalacewar tarbiyya, an doshi hanyar ma fita daga cikin addinin Musuluncin gaba ɗaya. Saboda a halin da ake ciki yanzu ta kai club da club, supporters na wannan club da supporters na wannan. Misali, an yi Champions League final ranar Laraba da ta wuce. So akwai waɗanda suka yi azumi, azumi fa, azumi don suna roƙon Allah ya sa club ɗin da suke supporting ya ci wannan kofin da ake takara. Azumi fa, wanda ba wanda ake yi ma sai Allah, bautar Ubangiji ne. To yanzu ta kai mutane suna yin azumi saboda club ɗin da suke so ya ci kofi. Bayan an yi an gama, waɗanda suka ci kofin su kuma suka sai sa, suka yi mishi tambari, suka rubuta sunan club ɗin, suka zaga da shi gari tukunna, sannan aka danna san aka yanka da cewa muna murna club ɗinmu ya ɗauki kofi. Haka nan masallatayyanmu, in ka shiga sallah haka za ka ga mutum a gabanka da riga an rubuta Giggs. Giggs sunan wani ɗan ƙwallo ne ai, ko Michael Owen ko Beckham. Kana sallah kana kallon Giggs a bayan wani. Wai duk wannan ana nuna maka cewa wannan ɗan ƙwallon da na sa rigar shi shine fa hero na, shi nake so. Yara ƙanana za ka gansu da jersey na waɗannan club ɗin, da handband na wannan club ɗin, har agogo yanzu an samu ana sawa. Kuma iyaye suna ganin irin waɗannan abubuwa. Dole ne mu ƙoƙari iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mu kanmu daga gidajenmu mun fara hana irin waɗannan abubuwa. Malam ya maganar luncheon na aure da ake yi. A gaskiya wannan al'amari in an shekara ana magana ba za a daina shi ba. Hanya ɗaya ce kawai wacce za a bi a daina. In an gayyace ki, kina son Allah, kina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ki je. Kawai inda za a ba da gayyata mutane su ki zuwa yau, a sake ba da gayyata a wata anguwa mutane su ki zuwa gobe, to za a samu sauƙin al'amari insha Allah. Akwai kaset da malam ya ishara ɗazu da shi, wanda ya ce ya bashi unwan mai suna ABU, aure bautar Ubangiji. So insha Allah ranar Talata, Talata da Laraba, wanda suke da buƙata za su samu a Form 1 Model Institute insha Allah da yamma ranar Talata da Laraba in Allah ya kai mu. Sannan kuma ana ba da sanarwar cewa idan an tashi yanzu, wanda suke zaune mata su yi ƙoƙari da Allah su yi haƙuri su zauna, akwai jawabi da Amira take so ta yi. Ina fatan abin da muka ji daga bakin malaman nan, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da su, kuma Ubangiji Allah ya sanya mana albarka, Allah ya sanya albarka a 'ya'yayenmu, Allah Ubangiji ya gafarta ma iyayenmu wanda suka gabata suka ba mu tarbiyya wacce take ainihin ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, wanda duk suke da bukatoci suka rubuta suka ce suna neman addu'a, da mu da su duka, abin da muke nema na alkhairi Allah ya tabbatar mana, abin da ba alkhairi ba Allah ya canza mana da abin da ya zama alheri a gare mu, abin da muke jin tsoro a kusa ko a nesa Ubangiji Allah ya canza mana shi ya zama aminci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukanmu kyawawa, ya yafe mana kurakuranmu. Malaman na har yanzu muna ƙara godiya gare ku. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkaci iliminku. Waɗanda suka zo daga nesa kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai su gidajensu lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yan da'awa ƙarfe 2 ko?
Zarge shi da cewa ya kawo baƙin abubuwa, ya tara sababbin abubuwa a littafin shi, sai ce kai co, shi da mai yaban shi da mai zagin shi ma duk ɗaya ne. Wato yadda suke faɗin wannan magana da su soke shi, in ma da yaban shi suka yi ko gezau ba zai damu ba. To wannan ita ce siffar da ya kamata Ahlus sunna ya zama. Mai yabonka bai dame ka ba, mai zagin ka bai dame ka ba, domin baka yi dan mai yabo ya yaba ba, baka yi kuma dan ka ɓata wa mai zagi rai ba, balle in ran shi ya ɓaci ya zage ka ka ji zafi. Idan kun gane wannan jama'a, to babu shakka jahiliya ta haifar da matsala a wannan fagen. A yau sunnoni nawa ne muke bi kwararo kwararo, lungu lungu muna karantarwa? Kalmar farko da za a ce sai a ce wannan bakon abu ne. Daga garin nan aka tura wani wani ƙauye je karantar.
Su malaman su suka marabce shi, kuma suka ce su malaman Ahlus sunna ne. Ya zo yana karantarwa kwana biyu, sai suka ce yana kawo bakin abubuwa. Shikenan kawai sai aka je aka yi mishi sharri. Shikenan ya baro gari. Yanzu kuma gari ya yi ɗif, domin su matsalar ba su da bakin abubuwan balle tsofaffin. Don haka gari ya yi ɗif, ba a karatu. Sai aka ce wai ya dawo ya zo zai karantar, amma dai bakin abubuwan nan ya daina kawo su. To in ba jahili ɗan jahiliya ba, ƙanin Abu Jahali, yaushe za a ce dama malami ne ba ku san ilimi ba aka kawo shi ya karantar da ku, kuma ku ce wai zai karantar da ku abin da kuka sani? Zai yiwu haka jama'a? Za ka shiga jami'a yanzu, ko kuma za ka shiga polytechnic ko FCE, ko kuma ka je Arabic college, ka ce ba ka son ka ji wani sabon abu ko wani bakon abu? Yo ashe in ka zo kenan sai a tambaye ka a ce maka, to ala gafata malam, yau me kake so a faɗa? Ko kuwa tunda dai baka son ka ji bako ko sabo. Saboda haka ya ku 'yan jahiliya, ku tuba daga wannan matsala da kuka haifar mana a wannan zamani, wadda matsalar ta jahiliya ce, ita ce da'awar cewa addinin annabawa to bakon addini ne, addinin annabawa sabon addini ne. Wata rana annabi ya yi tafiya da sahabbai sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ruwa ya ƙare musu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina Aliyu dan Abi Talibin? Ya ce gashi. Sai ya haɗa Aliyu da wani mutum ya ce, ku je duk inda ruwa yake ku samu. Suka je suka haɗu da wata mata ta ɗibo ruwa ta zuba a cikin salka, salkuna guda biyu, ta sa dama da hagu, tana zaune akan raƙumi tana tafiya. Suka ce, baiwar Allah, ina kika samo ruwa? Sai ta ce, cap ɗijan, tsakanina da ruwan nan to tun jiya iwar haka. Ma'ana rijiyar da na ɗibo ruwan nan sai an yi tafiyar awa 24 sannan za a kai ta. Sai suka ce, yau ai mu yanzu muke son ruwa, don haka mu tafi. Ta ce ina? Aliyu ya ce ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah. Sai ta ce to ila allazi yuqalu lahu sabi, wannan da aka ce ya zo da sabon addini. Aha, kun ji jahiliya, ba jahila ce, mushrika ce, arniya ce. Sai ta ce ila allazi yuqalu lahu sabi, wannan da aka ce ya zo da sabon addini. Aliyu da yake ba dan jahiliya ba ne, Aliyu ɗan islamiyya ne. Sai ya ce me? Sai ya ce huwa allazi ta'anina. Bai ce mata na'am ba, sai ya ce eh, wannan dai da kike nufin wannan din, tunda mun gane mu je dai. Da aka tasa ta gaba aka je da ita wurin annabi, aka durƙusar da raƙumi, aka ɗibi ruwa aka zazzage. Annabi ya zo ya ɗibi ruwa da hannun shi na dama ya guntsa, sai ya mayar cikin ruwan, sai ya ce kowa ya zo ya ɗiba. Wannan jami'u mu'ujizatil anbiya'i kenan, an wuce jami'u karamatil auliya'i, jami'u mu'ujizatil anbiya'i kenan jama'a. Ruwan ya ɗiba da tafi guda ya guntsa ya mayar, sai ce kowa ya zo ya ɗiba. Mai wanka, mai wanki, mai wankan janaba, wanda zai shayar da raƙumi, kowa kana ɗiban ruwa, ruwa yana koma yana zama yadda yake. Jama'a suka gama buƙatunsu tsaf, ruwa na nan yadda yake. Mace tana tsaye tana kallon ikon Allah, kuma mushrika ce ba musulma ba. Da aka gama buƙata sai annabi ya sa aka ɗibi ruwanta aka mayar mata cikin salkuna. Sai ta lura ruwan ya fi da cika ma. Haka hadisin ya faɗi, yana cikin Sahihul Bukhari cikin Kitabut Tayammum. Da aka gama sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa wani zani, sai ya ce ku tara mata sadaka. Aka yi ta ɗibo kuɗi da abinci aka tara mata ɗauri guda, aka ɗora ta, aka ɗora mata salkunanta, aka kawo wannan abinci aka ɗora mata a gaba, aka ce to ga tsaraba nan baiwar Allah, mun gode, Allah ya saka miki da alheri. Shikenan ta tafi. Da ta isa gida sai aka yi ta mamaki, ƙawayenta da suka ainihin taho bayanta sun riga ta isowa, ina wance? Aka ce wance bata iso ba, bata te sace ta aka yaya aka sai kuma gata wance lafiya. Sai ta ce abin mamaki, abin mamaki a ina? Sai ta ce kun ga mutumin nan da aka ce ya zo da sabon addini? Suka ce eh. To wannan mutum babu shakka in dai ba Allah ne ya aiko shi da gaske ba, to tsakanin sama da ƙasa ba wanda ya fi shi iya rufa ido. Suka ce ya aka yi? Shine sai ta fara ba su labari, gaba ɗaya ta ba su labari.
Wannan matar jama'a da ike 'yar jahiliya ce, sai ta kira Annabi da sabi. Wane ne sabi'i? Shine wanda ana zaune haka siddan sai zo da sabon addini, shine ɗan sabon addini. To cewa mai sabon addini yana daga cikin siffofin da aka rinka siffanta annabawa da su. Don haka ya ku waɗanda kuke shehunnai ne na ɗariƙu da shugabannin ƙungiyoyi da 'yan majalisar malamai, ku daina ce mana mu mun zo da sabon addini, kuma ku daina cewa abubuwan da muka zo da su na ƙur'ani da sunna sababbin abubuwa ne baƙi. Ku daina faɗin haka. An zo za a saka gawa a kabari ta mace, sai na ce cikinku jama'a waye bai sadu da matar shi ba jiya da daddare? Sai wani dattijo ya ce gani, sai na ce shiga. Wani ma ya ce gashi, sai na ce to sai aka saka ta. Sai na ce jama'a haka Annabi ya nuna, in aka zo za a saka mace a cikin kabari sai a dubi wane ne dare mafi kusa bai sadu da matar shi ba sai ya saka ta, in mace ce. Amma in namiji ne to sai a dubi waye dangi na kusa, kamar yadda muka faɗi a ɗazu. Na ce hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, kuma ku karanta littafin Al-Muhalla ta Ibn Hazmin. Can sai wani shehin jahiliya ya miƙe a wurin ya ce a'a, ba mu taɓa jin wannan ba. Sai na ce a'a, kun taɓa ji mana, ba gashi na faɗa ba yanzu. Ni shehunan jahiliya ba sa bani tsoro jama'a sam, dan ban girma da ganin karama su ba. Na ce a'a, za ka ce ba ku taɓa ji ba, ba gashi na faɗa ba yanzu, ka taɓa ji mana. Ya ce to shi san bai yadda da wannan ba. Na ce to wannan kuma, amma dai cewar baka taɓa ji ba gashi na faɗa yanzu, kuma ka ji, shi yasa ka ce baka yadda ba. Kuma na ce a duba Bukhari. Da aka koma gida sai wani abokin shi ya je ya same shi bayan magariba, ya ce amma wane? Ya ce e, ca nake kana da Sahihul Bukhari? Ya ce ina da shi. Babu. Ka duba? Ya ce na ce maka babu. Ya riga ya yanke hukunci, jahili ne, dan uwan Abu Jahal ne. Saboda haka ya aka yi, sai shi wannan sai karɓo Sahihul Bukhari, ya ce shi zai je duba. Yana karɓowa sai ya zo ya same ni. Ya zo ya same ni ya ce do Allah hadisin nan da ka bayyana a ina yake? Ina buɗe Bukhari sai na ce gashi. Maka karanta tiryan tiryan, na ce wuri na ɗaya kenan, ga wuri na biyu. Na sake buɗo mai, sai ya kawo takarda sai ya sa alama. Da ya tafi sai je ya same shi ya ce wane, eh, ka san kai ka bani aran Sahihul Bukhari ne? Ya ce to ga maganan nan fa. Ya ce na ce maka babu. Ya ce a kai kaka mai da ni mahaukaci mana, in ari littafin wurinka kuma ka ce mini babu, ka tsaya in biya maka mana. Da aka biya sai ya ce to eh, amma dan menene sai wane ne zai faɗi? Ya ce to wannan kuma kaji har yanzu dai wai dan menene sai wane ne zai faɗi? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Cewa dan me wane zai faɗi wannan ma jahiliya ce. Haka suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka gama ƙure su sai suka ce to mun ji, in gaskiya ce kuma sai a ce maraya ne zai faɗi. To wai mutum da iyayenmu ba malamai ba ne, wai so ake yi ire-irenmu sai a ce ai shehi wane, mai karama wane, kuɗubi wane shi ya haifi wane. Don haka wai matasan ahli sunna yau suka zo